Ban san yadda ka dubi waɗannan maganganu nasa ba. Ya maganan cewa lallai a maganan rashin lafiya wani abu ne na Allah. Amma magana na cika alƙawura da shugaba Ahmed Bola Tinubu ya yi, bai cika su ba. Kuma gashi an shafe fiye da shekara 3 ana neman na huɗu a kan mulkin nan. Ya ka dubi wannan bayani da ya yi?
To, jama'a, assalamu alaikum. Halin gaskiya, na farko dai tukuna, ni dai ka sani ba dan siyasa bane. Saboda haka ra'ayina zan faɗa a matsayin na ɗan Najeriya bisa la'akari da abin da ke faruwa a Najeriya. To, a halin gaskiya, a matsayina na ɗan Najeriya, idan ka dubi irin tsarin yadda gwamnati na take tafi da al'amuranta, to za ka ga gaskiya akwai ɗan matsaloli ko kuma akwai gazawa wajen cika ma alƙawuran da ta yi wa al'umma. Kuma su al'umman nan dama sun fito ne, sun yi ruwa sun yi tsaki, sun zaɓi gwamnati nan da tunanin za su samu sauƙi, da tunanin za ta haifa musu ɗa mai ido, in ji Bahaushe. Tunanin rayuwarsu zai inganta, musamman ma lokacin da yawa al'umman ƙasa alƙawura manya-manya guda uku, manya-manya alƙawura ne.
Kamar wasu wani alƙawura?
Kowane ɗaya a cikin alƙawuran nan da a ce ya samu da dama ya yi su. To, ina jin a yau ba ma maganan wai suwa suke fafatawa da Bola Ahmed Tinubu. Da su kaɗai ba da kamfen ba sun isa a ce jama'an Najeriya sun ƙara zaɓen sa. Na farko dai tukunna, lokacin da ya hau saman pulpit zai magana, jawabinsa na karɓar mulki, bayan an rantsar da shi ya karɓi mulki, kafin ya fara karanta jawabin da ke hannunsa, abin da ya fara gaya ma 'yan Najeriya shine "Subsidy is gone", an cire tallafi da ake baku na kuɗin man fetur. To, sai kuma ya ci gaba da yin bayanan cewa ga manufan cire tallafin nan da manufan zai inganta rayuwar 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya za su samu sauƙi da dama dalilin cire wannan tallafin. Dama tallafin nan shi yake hana musu walwala, saboda wasu ƙungiyoyin al'umma ne kaɗan suke cinye wannan tallafin. Najeriya duk da dai mulki ne kuma ba za su iya da gwamnati ba, ko wasu sun so, wasu ba su so ba, amma haka aka yi shiru ana sa ido a ga ko alkawarin da shugaba ya wa 'yan Najeriya zai tabbata. To, haka aka share shekara ɗaya, sai baya ake ja. Aka ƙara shekara 2, sai rayuwar sai ƙara ja da baya yake. Har aka shiga yau shekara na uku, sai ya zama da waɗanda da suke da ɗan ƙarfi su taka daga nan zuwa can, yau ba sa iyawa. Me yasa ba sa iyawa? Wanda ke hawa motar kansa da yana iya siya wa motarsa mai, shiga mota ya je aiki, yanzu baya iyawa. Wanda da yake siyan man petrol yana zuma ma shi janareta ɗin shi, yana zama a shagon aski yana wa al'umma aski, ko yana walda domin ya samu ya ci da kansa da iyalansa, yau baya iyawa. Har aka kai matsayin da da yawa sun saki sana'o'insu, an koma noman lambu ɗinnan da ka sani na rani, shi ma yanzu sai an je da mashin an zuba mata mai take aiki. So yanzu ga baki ɗaya rayuwar sana'a a cikin 'yan Najeriya ya ja baya matuƙa. Ana nan ana nan, sai darajar naira ta ci gaba da rushewa, saboda dama shi dalar na naira yana tafiya daidai da dalar da farashin mai a Najeriya. Da zarar an ce maka farashin mai yayi sama, to duk abin da ɗan Najeriya yake siya ya amfani da shi a gidansa na ɗawainiyar iyalansa da shi, to dole shi ma fa ya ƙara farashi, dole ne. Lokacin da gwamnatin nan ta karɓi mulki, ina jin man fetur yana kan kamar naira 400 ne ko 300 da wani abu. To, yau ya ninka har sau huɗu, tunda akalla yanzu zaka siyi mai sai ka siyi mai a naira 1,400 da wani abu. Wannan kenan. Ya yi wa mutanen Najeriya alkawarin cewa idan na hau ba ku samu wutar lantarki ba, to kar a zaɓe ni karo na biyu. Sai mu tambaya, yanzu zaman nan da muke a cikin nan muna wannan shirin, wutar lantarki muke yi amfani da shi, ko wuta ne da dabarun kamfani, wanda kamfanin ta yi amfani da dabarun ta samun makanta? To, kuma yadda ka gani yanzu a nan, in ka kewaye duk cikin faɗin Najeriya, mafi yawan gurare a haka ake fama da shi: masana'antu, gidaje, ma'aikatu na gwamnati, kamfanonin al'umma, ka fahimta ko, gidan injin niƙa, gurin walda, duk wani abin da ya shafi ɗan Najeriya yau, ko sola, ka fahimta, sola na ma dai shine, tunda yanzu janareta ma ba iya siya. To, saboda haka ina tare da Mr. Samuel akan wannan maganar da yi. Kuma kamar yadda ya faɗa, ni bana duk a cikin bayanai bana taɓa kawo maganar rashin lafiya, bana kawo shi. Amma kuma akwai magana ɗaya na tsufa. Yau a Afirka nan akwai shugaban da in aka je wajen taro sai ya tambaya ina nake.
Asha.
Eh, ƙwarai kuwa. Allah ya nuna mana 2007 and 2027 ɗinnan, shekara 2027. Kuma Ubangiji Allah ya sa su masu jefa kuri'an su fahimci inda ƙasa ta dosa, su yi wa kansu ƙiyamun laili, Su dubi qualities ɗin irin mutanen da za su zaɓa. Mulki dai Allah ke bayarwa. Ba wai wanda mu muke so bane, a wanda ya dace da mu, wanda Allah yake ganin shine mafi alheri ga Najeriya. Muna fata Ubangiji Allah ya ba mu 'yan Najeriya ikon su zaɓe sa, Allah kuma ya ba mu shi.
To amin. To a duka dai kuma a nan za mu sa aya a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau da ke zuwa muku daga wannan gidan talabijin na PMB. Wato siyasar Najeriya a yau yana zuwa daga wannan gidan talabijin na PMB daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Kuma kamar yadda muka ce, kuna iya sauke manhajan mu a Play Store da kuma wuraren da ake sauke manhaja domin tabbatar da ganin mu a free to air na concert ko kuma na NBC, wato Free TV, domin tabbatar da ganin cewar kuna kallon mu yadda ya kamata. Kuma muna fata za ku je shafukanmu na sada zumunta domin ku faɗi ra'ayoyinku dangane da waɗannan batutuwa da aka tattauna a kansu a yau. Don haka bari amfani da wannan dama in miƙa godiya ta musamman ga shi Mr. Samuel a Kala a Gajere, ɗan jam'iyyar ADC, ɗan jam'iyyar a gyara ba a dawa ba, kamar yadda shi Usman ya yi mana gyara. Don haka muna godiya da gudunmuwar da ya bayar a cikin wannan shiri. Kazalika shi ma Usman ya haɗan jam'iyyar APC, jam'iyya mai riƙe da kurtun zuma, ya ce ba wai ƙwallon mangwara ba. Don haka shi ma muna mishi godiya da irin gudunmuwar da ya bayar. Kazalika muna ma shi mai fashin baki wanda ake cewa bi taiki ya bi jaki a wannan zaure na siyasar Najeriya a yau. To muna godiya, Malam Ibrahim Shaibu Gadan Gai, muna godiya.
Masha Allah, Alhaji Abdullahi.
Don haka a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PMB da ta bamu damar gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na jagoranci shirin nake cewar sai wani jikon.
A duk lokacin da ya muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.